أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Zulƙaida, wata na 11 daga cikin tsarin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna magana akan sifofin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita, kuma da ambata Allah da duk sunan da ya ambaci kai ne. Daga cikin abubuwan da Allah ya sifanta kai ne da su, wanda Allah ya sifanta da su, akwai sifa ta almaji'u wal ityan, sifatul maji'i wal ityan. Wannan yana daga cikin sifofin Allah. Allah ya sifanta kai ne da wannan a cikin Alkur'ani, a cikin littafin. Wa qawluhu, cewar da Allah ya yi, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamam wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Aya ɗaya daga cikin ayoyin da malam ya kawo. Wa qawluhu hal yanzuruna illa an ta'tiyahum al-mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Wannan ita ce aya ta biyu wadda malam ya kawo. Wa qawluhu kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Wannan ita ce aya ta uku wadda malam ya kawo. Wa qawluhu yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Wannan ita ce aya ta huɗu. Malam ya kawo ayoyi guda huɗu don ya tabbatar da waɗannan sifofin guda biyu ga Allah, wato almaji'i wal ityan. Aya ta farko Allah ya ce hal yanzuruna, ashe akwai abin da suke jira, illa an ya'tiyahumullahu, in ba Allah ya zo masu ba, fi zulalin min al-gamami, cikin inuwa ta giragizai, ma'ana tare da inuwa giragizai, wal mala'ikatu, kuma da mala'iku su ma su zo, wa qudiya al'amru, a ƙare al'amarin talikai gaba ɗai, wato a ƙare al'amarin talikai da yi musu hisabi da sauran abubuwan da za a gudanar gare su a ranar alkiyama. Wannan hal yanzuruna, wannan ta tambaya ce. Malam ya ce wato zakarar mu'allif, wato Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce malam mai littafi shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata rahimahullahu ta'ala, Allah shi mishi rahama.
Li isbati sifatil maji'i wal ityan ayatun arba. Malam ya kawo ayoyi guda huɗu don tabbatar da sifar maji da kuma al-ityan, tabbatar da waɗannan sifofin guda biyu ga Allah. Sai malam ya kawo ayoyi guda huɗu. Aya ta farko, malam ya ce al-ayatul ula, al-ayatul ula, aya ta farko, qawluhu hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'ul umur. Ashe akwai abin da suke jira. Hal yanzuruna, asalin yanzuru na nazaru ne, na dubi da ido. To amma a nan ba da wannan ma'anar yake ba, ma'anar shi yantaziruna. Yantaziruna suna jira, yanzuruna suna dubi. To sai an ka zo da yanzuruna matsayin yantaziruna. Hal yanzuruna, akwai abin da suke jira. Hal istifhamun bi ma'anan na wannan tambaya ce mai ma'anar korewa. Wato duk lokacin da illa ta biyo bayan istifhami, ma'ana bayan tambaya, idan illa ta biyo sai ya kasance wannan istifhami yana da ma'anar nafayi, ma'anar korewa. Istifhamun bi ma'anar nafayi, mala ya ce wannan tambaya ce amma kuma tana da ma'anar korewa. Kamar a ce hal yanzuruna, ma'ana la yanzuruna, babu abin da suke jira. Wanda yake yanzuruna ɗin nan ma'anar shi yantazuruna, babu abin da suke jira. Ya'ani ma yanzuruna, ba su jiran komi. Wa kullama wujidat illa, malam ya ce duk sadda aka samu illa ba'da al-istifhami, ta taho bayan tambaya, to fal istifhamu yakunu lin nafi. Wannan tambaya yana kasancewa ne da ma'anar korewa, to tambaya korewa ne. Hal yanzuruna illa, babu abin da suka jira face. Hadhihi qa'idatun, wagga wata ƙa'ida ce sananna a wajen malaman arbiya. Duk lokacin da istifhami ya zo, illa ta biyo baya gare shi, to wannan istifhami mai ma'anar nafayi ne. Qala an-nabiyyu alaihi salam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaihi salatu wassalam, hal anti illa isba'un damiyat? Ke wata abu kike in ba ainihin yatsa wadda ta yi jini ba? Ai yatsa guda kike daga cikin yatsoci, yatsa ɗaya kike, wanda ke da yatsa guda takwas. To ke yatsa guda ce ki yi jini, ba wani abu ba ne wannan a wurin Allah. Kaga hal anti illa asbu'in damiyat, kaga kenan ke ba komi bace face yatsa ce wadda ta yi jini, ba komi kike ba. Kaga wannan hal tana da ma'anar nafayi saboda illa ta biyo baya gare da. Hal anti illa, ai ma anti. Wa ma'ana yanzuruna huna yantaziruna. Yanzuruna ko nan ya saba ma asalin shi, don asalin yanzuru na dubi ne da ido, yanzuruna. To amma a nan yanzuruna ma'anarta wato yantaziruna, shi ya ma'anarta yantaziruna. Hal yanzuruna ma'ana hal yantaziruna, li'annaha lam tata'adda bi ila, saboda waccan nazara ta dubi da ido tana ta'addiya ne da ila. Nazara ilaihi, yanzuruna ilaihi nazara al-maghashiyya alaihi min al-maut. Yanzuruna ilaihi, yanzuru ilaihi, nazara ilaihi. In dai na dubi na wanga na ido, to zai ta'addiya ne da ila. To tunda wannan bai ta'addiya da ila ba, to ba yanzuruna ne wanga na ido ba. Don haka ma'anar shi yantazuruna, suna hali yantazuruna, akwai abin da suke jira. Intazir, Sai a ce ka jira. Amma unzur, ka duba, to shi unzur zai ta'adiya da ila, unzur ilaihi, ka dube shi. Amma intazara bai buƙatar wato ila. Intazarahu yana ta'adiya da kai ne. Intazarahu, ya jira shi, yana ta'adiya da kai ne. Amma na nazara yana ta'adiya ne da ila, unzur ilaihi. To shi malam ya ce tunda bai yi ta'adiya da ila ba, to ma'ana yantaziruna, li'annaha lam tata'adda bi ila, ba ta yi ta'adiya da ila ba. Falau ta'adda bi ila, inda ta yi ta'adiya da ila, lakana ma'ana an-nazaru bil ayn, da ma'anarta sai ta kasance an-nazaru bil ayn, dubi da ido, da sai zan shine ma'anar shi, dubi na ido, galiban shine mai galibi, shi an mafi yawa. Amma idza ta'addat bi nafsiha, in ta yi ta'adiyya da kanta ba da harafin jarra ba, fa hiya bi ma'ana yantaziruna, sai ta zama da ma'anar yantaziruna. In sai ka ce in yantaziruhu, kaga sai shi ta'adiyya da kanshi. Amma yanzu bai ta'adiyya da kai ne, sai a ce yanzuru ilai. In ko yayi ta'adiyya da kai ne, sai a ce ma'anar shi yantaziru. In ka ce yanzuru, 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 yayi ta'adiyya da kai ne ba da ila ba, ka ce yanzuru ilaihi ba, to sai zan ma'anar yantazuru gare shi. Ai ma'ana ma yantazuru ha'ula'il mukazzibuna, waɗannan masu ƙaryatawa, waɗanda ke ƙaryata annabi, babu wani abu da suke jira illa an yatiyahumullahu, wace Allah ya zo musu, fi zulalin min al-ghamami, cikin inuwa ta girgije, ma'ana tare da inuwa ta girgije, ba fi ce wagga mai ma'anar zarafi ba, ciki ba. Don Allah babu wani abu da zai zagaye shi ya zama ciki ne. Wa zalika yawmul qiyama, wannan ranar alkiyama kenan, ita ce ranar alkiyama. Rannan ne Allah zai zo tare da lunshi na giragizai. Yatihimullahu fi zulalin, Allah yana zo musu wato cikin inuwoyi, ma'ana tare da inuwoyi. Malam ya ce wa fi huna bi ma'ana ma'a, wannan fi a nan da ma'anan ma'a take. Fi zulalin ai ma'ana ma'a zulalin, ba fi cewar ga ta zarafi ba, ciki ba. Fahiya lil musahabati, wannan fi wato ta musahaba da ba zarfiya bace, walaysa lil zarfiya, ba zarfiya bace. Qata an magana guda ko don ni li'annaha law kana lil zarfiyya lakanat zulalu muhidatan billahi. Inda ta zama zarfiya kenan, sai a ce waɗannan inuwoyin, wannan lunshin na girgije, da ta kasance mai zagayewa ga Allah, Allah yana ciki. Saboda haka ba ma'ana ce gare ta ta zarafi ba, ta zarafi ba. Wa ma'lumu anna Allah ta'ala wasi'un, wasi'un, Allah malilwanci ne, alimin kuma masani, babu wani abu da zai gewaye Allah. Wala yuhitu bihi shay'un, ba abin da zai zagaye Allah, min makhluqatihi, daga cikin talikai ne. Saboda haka aka ce to wannan fi ba zarfiya bace, a'a, wannan fi ta musahaba ce, wato tare da lunshi na mala'iku. Ma'a tana da ma'anan ma'a. Fa fi zulalin ai ma'ana ma'a zulali, fi zulalin min al-gamami ai ma'a zulali min al-gamam. Fa inna Allaha inda nuzuli, Allah wurin sabka tai, lokacin sauka tai, jalla wa ala, lil fasli baina ibadihi, in zai zo ya yanke hukunci tsakanin bayi ne, in zai zo ya yi ma bayi ne hisabi, to lokacin nan ta shaqqaqu sama'u bil gamami, sai sama ta tsage da girgije, sai sama ta tsage da girgije, ma'ana sama ta tsage girgije ya hito ciki, kamar yadda ƙasa take tsagewa da cire, tashaqqaqal ardu bin nabati. To haka nan kuma sama ita take tsagewa da girgije. In ta tsage mi da hito? Girgije zai hito, kamar yadda ƙasa take tsagewa tsire ya hito. Wannan ya zo cikin Suratul Furqan. Me ake ce ma gamamu?
Malam ya ce gamamun abyadu, girgije fari shi ake ce ma gamam. Kun san girgije yana da sunaye da yawa. To idan aka ce gamamu, farin girgije kenan. Wato zulalun azimatun, wato inuwoyi ne masu girma. Girgije fari yana da inuwoyi masu girma. Wannan me zai kasa a yaka? Limaji illahi tabaraka wa ta'ala, saboda zo wanda Allah zai yi tabaraka wa ta'ala, saboda zowa Allah. Shi yasa Allah zai sa sama ta tsage, giragizai su rinka fitowa daga cikin sama. Wannan duka shirye-shirye ne na zowan Allah, na zowan Allah ranar alkiyama. Don mi? Don yin hisabi. Qauluhu fi zulalin min al-gamami, ya ce cikin lunshi, cikin inuwa ta giragizai. Algamamu, qala al-ulama'u innahu sahabul abyad. Mallamai suka ce abin da ake ce ma algamamu shine girgije fari tas. Kun san akwai girgije fari, akwai girgije baki, akwai girgije wanda ke da jajaja. To farin girgijen shi ake masuna da algamamu. Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah ce mumtannan ala bani Isra'ila, yana ma bani Isra'ila gore da ni'imar da ya masu. Allah ce wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Allah yana faɗin irin ni'imomin da ya musu, yake musu gore da shi. Allah ce mun yi muku inuwa da girgije. Lokacin da sun ka shiga cikin wannan ɗemuwar da suka yi, sai Allah ya musu inuwa da girgije. Ai wasahabul abyadu yubqi jawwa mustaniran, don shi farin girgije yana wanzar da sararin sama ya kasance mai haske, sa yake sama ta yi haske shi farin girgije. Bi khilafil aswad wal ahmar, saɓanin baƙin girgije da kuma ainihin jan girgije, su ba su sa sama ta yi haske. Fa innahu tahsulu bihi zulma, abin da ke faruwa saboda girgije baƙi ko kuma girgije ja, wato sama duhu take yi. Tahsulu bihi zulma, duhu ke tabbata saboda jan girgije ko kuma baƙin girgije. Wa huwa ajmalu manzara, shi farin girgije shine mafi kyawun dubi, shine wanda ke ƙawata sama ta yi haske ta yi fari, saɓanin jan girgije da baƙin girgije, shi da zai sa sama ne ta yi duhu. Ƙauluhu wal mala'ikatu, ya ce da mala'iku, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-gamami wal mala'ikatu. Sai an kai adafi ne ga Allahu, ga ismul jalala. Allah ya zo kuma da mala'iku, su ma mala'iku su zo. Al mala'ikatu bir raf'i, ana karanta shi da raf'a, ma'adubun sai ya zan an yi adabin shi ne ala lafzil jalalati Allah, bisa ga lafazin nan na jalala shine Allah. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu. Kun ga Allahu marfu'i ne saboda yana fa'ilin ya'tiyahum, kun ga marfu'i ne. Fi zulalin min al-gamami, sai a ce wal mala'ikatu, shi ma sai a yi mai rab'a saboda an yi adafi ne ga lafzul jalala shine Allah. Wal ma'dufu ala al marfu'i marfu'un. Adafi yana daga cikin tawabi'u guda huɗu. Al'adafu wat tawkidu aidan wal badal tawabi'un yu'rabna i'rab al uwal, wa hakaza al wasfu idza baha sifa mawsufaha munakkara aw ma'rifa. Wato waɗanga tawabi'u guda huɗu suna bin abin da ya gabace su na da irabi da komi, rab'a, nasba, jarra, sannan da ta'arifi da tankiri. A to shine malam ya ce wato wal mala'ikatu, al mala'ikatu bir raf'i ma'dufun ala lafzil jalala Allah, ya'ani aw ta'tiyahumul mala'ika. Minana waɗanda suka ƙi yin imani da addinin musulunci, ba su yi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da aka aiko shi da shi ba, ai babu abin da suka jira face Allah ya zo, koko suna jiran mala'ikun Allah su zo. Da radda Allah zai zo, ran nan kuma mala'ikun za su zo. Wasa baƙa bayanu ishtiqaqi hadhihi kalima, bayanin cago wannan kalma ta almala'ika ya gabata can. Daga mi ne aka cago ta? Daga al ko daga mi ne? Bayani ya gabata. Wa man humul mala'ika, kuma bayanin suwa ne an mala'iku, duk bayani ya gabata can. Cikin imani da Allah, an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. To can cikin maganar mala'iku an yi bayani shin daga mi ne an ka cago al mala'ika, kuma sannan su wane ne al mala'ika, duk bayani akan su ya riga ya gabata can wajen magana akan shika-shikan imani, rukunan imani guda shida, wanda yake cikin rukunan imani guda shida kun sa akwai imani da mala'ikun Allah. Wal mala'ikatu ta'ti yawmal qiyama, mala'iku suna zuwa ranar alqiyama. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu bi zulalin min al-gamami wal mala'ikatu. Kun ga kamar yadda Allah yake zuwa ranar alkiyama, su ma mala'iku kenan suna zuwa, za su zo ranar alkiyama. Li'annaha tanzilu fil ardi, don ko mala'ikun suna saukowa a cikin ƙasa. Yanzilu ahlus sama'i duniya, mala'ikun sama duniya, wagga sama ta farko, mala'ikun wagga sama ta farko za su fara saukowa. Idan suka sauko, sun masaniya, sannan mala'ikun sama ta biyu su ma su sauko. Sun masalisa, sannan mala'ikun sama ta uku. Sun rabi'a, sannan mala'ikun sama ta huɗu. Sun khamisa, sun sadisa, sun sabi'a, har mala'ikun sama ta bakwai duka. Kuma ko waɗanne mala'iku za su zagaye waɗanda suka bi masu. Ma'ana mutane da aljannu, mala'ikun sama ta farko in sun ka sauko za su zagaye su. Mala'ikun sama ta biyu su ko in sun ka sauko sai su zagaye da mala'ikun na sama ta farko da mutanen da aljannun duka. Kun ga wannan ya nuna kenan mala'ikun sama ta biyu sun hita farko yawa. Mala'ikun sama ta uku in suka sauko sai su zagaye mala'ikun sama ta biyu da mala'ikun sama ta ɗaya da mutane da aljannu. Na sama ta huɗu su zagaye ta uku da ta biyu da ta ɗaya, haka nan ne har sama ta bakwai. Kaga mala'ikun sama ta bakwai su suka yi kowaɗanne yawa, su za su zagaye kowa da kowa. Ila sabi'a wa hakaza ila sabi'a, haka na al'amarin da ya kasance har zuwa sama ta bakwai. Yuhituna bin nasu, sai su zagaye mutane. Kaga mutane ga su can tsakiya. Ai lokacin nan na Allah ka cewa ya ma'asharal jinni wal insi in istada'atum an tanfuzu min aqtaris samawati fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultanin. Mutane da aljannu, in kuna iya hita ku tsere, ku hita kamar kaza cikin ku. Ina wurin hita? Babu. A cikin sama da ƙasa duk inda kuka iya tahiya ku dai. Kuma la yanfuzuna illa bi sultanin, ba su iya hita sai da hujja, kuma ba su da hujja din, ba su da wani ƙarfi. Don haka can kwacce-kwaccen da suka yi, can rashin mutuncin da suka yi duniya, yanzu a yi ba kun taho ba yanzu. To in kuna da wurin tserewa ku tsere. Wanda ka gani in ya yi zalunci shi kenan ya zalunce gaba, abin da za a yi mai. Yau ko gashi daɗa kamar kaza cikin kuku, ba wurin hila. Ga mala'iku sahu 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 bakwai, duk zagaye suke, mutane tsakiyar suke. Wannan wa al'amari kenan ba ƙaramin al'amari na ba. Yanzu ko gari ne Gari guda ne aka ce duk sojojin Najeriya da 'yan sanda, civil defense, su wane ne, duk ma'aikatan kaki su zo su zagaye garin nan. A ce hita tsere, in kana da wurin tserewa tsere, kana da wurin tserewa ba ka da. To ballai mala'ikun Allah yanzu su ne a zagaye da ku, an ce kuma in kuna da wurin tserewa a sama da ƙasa duk inda za ku tafi to ku tafi. Kaga ba wurin tafiya, ba wurin tserewa. Yanzu ba makawa a yi maka hisabi da abin da ka aikata. Malam ya ce wato hadha tahzirun min hadha al-yawmi alladhi ya'ti ala hadha al-wajhi. Malam ya ce wannan wa gargaɗi ne fa, wannan wa ba da tsoro ne fa daga wannan yini wanda yake zai zo bisa ga wannan wajahi, bisa ga wannan sifa. Wannan yinin ba ƙaramin yini ba ne. Liyaumin azimin yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Yini babba, in kana jin babban yini to shine babban yini. Fa huwa mashhadun azim, wata mahalarta ce mai girma wadda za a yi da kowa da kowa yana nan. Min mashahidi yawmil qiyama, daga cikin mashahidu na ranar alkiyama. Akwai mashahidu daban-daban a ranar alkiyama, wannan yana daga cikin manya. Yuhazziru Allahu bihi ha'ula'il mukazzibina, shina Allah ke tsoratar da waɗannan da suke ƙaryata manzon Allah, shina Allah ka tsoratar da su da wannan yini. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Abin ba ƙarami ba ne. Za a zo a hukunta al'amari, Allah zai yi mu mutane hisabi, babu inda za su yi ta tsere, babu inda za su kare kansu, kuma ba mai kare su. To ku ji tsoron wannan yinin ke. Wannan ita ce aya ta farko, bayanin da malam ya yi ga wannan ayat ta farko da wadda malam ya kawo don tabbatar da sifar ga guda biyu ta almaji wal itiyan. Al'ayatu saniya, aya ta biyu, qauluhu hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. Wannan ita ce aya ta biyu. Hal yanzuruna, akwai abin da suke jira, da ma'ana ba abin da suke jira, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, face mala'iku su zo musu. Kawai suna jiran mala'iku su zo. Aw ya'tiya rabbuka, ko ubangijin ka ya zo. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko wasu daga cikin sashen ayoyin ubangijin ka su zo, shine hudowar rana daga yamma. Haka annabi ya fassara da aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko wasu sashen ayoyin ubangijin ka su zo. Sai annabi ya fassara shi da tulu'u shamsi min magribiha, fitowar rana daga yamma. Haka annabi ya fassara shi. Ba abin da suka jira face mala'iku su zo musu. Ka ganin mala'iku aka gabata bisa ga zuwa Allah. Aw ya atiya rabbuka, ko ubangijin ka ya zo. Aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko wasu daga cikin ayoyin ubangijin ka zo, su ne fitowar rana daga yamma, wanda idan ta hito babu maganar tuba kenan. Maganar tuba an taushe ƙofar tuba, shikenan ƙofar tuba an rufe. Allah na karɓar tuban bawa muddin rana bata kullo daga yamma ba, muddin bai kai gargara ba, muddin bai riga ya mutu ba, ko ya kai rayuwa ta kai ga makoshi ba. Malam ya ce na ƙulu fi hal yanzuruna, game da hal yanzuruna da a cikin wagga aya, sai mu ce kamar wancan hal yanzuruna ne, shi ma ma'anar shi hal yantazuruna, kamar wancan ma qulna abin da muka faɗa fil ayatu sabiqa, ga wancan aya da ta gabata, shi muke cewa ga hal yanzuruna ga wagga aya ta biyu. Ai ma'ana ma yantazuru haula'i, waɗannan mushrik, waɗannan da ke ƙaryata annabi, babu abin da suka jira illa wahidatan min hadhihi al-ahwal, face ɗai daga cikin halayen ga guda uku shi suke jira, ɗai daga cikin halayen ga guda uku. Awwalan Illa an ta'tiyahumul mala'ika, zuwa mala'iku. Ba abin da suka jira face mala'iku su zo masu. Ai ma'ana liqabdi ala arwahihim, mala'iku su zo wajen karɓar rayukansu, karɓar rayukansu. Kaga kamin zuwan mala'iku na ranar alkiyama da Allah zai zo ya hisabi, to kuma akwai zuwan da mala'iku za su yi wajen karɓar rayukansu. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum zuqu azabal hariq. Law tara, da zaka ga, idh yatawaffa alladhina kafaru, lokacin da wato yatawaffa alladhina kafaru, wato lokacin da kafirai suke mutuwa, da za ka ga sadda kafirai ke mutuwa, almala'ikatu yadribuna wujuhahum, lokacin nan mala'iku suna bugun huskokinsu, mala'iku suna mamara su, suna bugun huskokinsu, wa adbarahum, kuma mala'iku na bugun bayansu, suna cewa zuqu azabal hariqi, ku ɗanɗani azaba gobara, ku ɗanɗani azaba. Kaga wannan azaba wadda za a yi musu ce a cikin kaburransu bayan mutuwarsu, ba wadda za a yi musu ta wutar jahannama ba, amma an ambace su azabal hariki don duk abin da mutum ya gani cikin kabari ne, to alama tabbatan ga abin da zai tabbata gare shi ne a ranar alkiyama. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharrun. Saniya, abu na biyu, aw ya atiya rabbuka, ko Ubangijinka ya zo, yawmal qiyama kenan, lil qada'i bainahum, dan rabe hukunci tsakaninsu. Mala'iku su zo wajen karɓar rayukansu, mala'iku suna bugun huskokinsu da bayansu, suna cewa ku ɗanɗani azabar gobara, azabar bala'i, ku ɗanɗana. Ko kuma Ubangijinka ya zo. Yaushe Ubangijinka zai zo? Yawmal qiyamati lil qada'i bainahum, don raba hukunci tsakaninsu. In mutane suka taso daga cikin kaburansu, aka tara su wuri guda, sun ka ƙagara, sai sun yi mayawoyi wajen annabawa don su nemi ceto gare su a yi hisabi. Amma babu annabin da zai nemi Allah ya ba shi ceto in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da ceton shi ne za a yi ma mutane hisabi, kowa ya san wuri ne, wuta ko aljanna. To malam ya ce abu na biyu, na uku, aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko wasu daga cikin ayoyin ubangijin ka su zo. Malam ya ce wa hadhihi tulu'u shamsi min magharibiha, wannan ko tana fassara hitowar rana daga yamma. Fassaraha bidhalika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ne ya fassara ta da haka, haka annabi ya fassara. Me an ma'ana aw ya atiya ba'du ayati rabbika, ko wasu daga cikin ayoyin ubangiji zo, ma'anar shi hitowar rana daga yamma. Wa inna ma zakara Allah hadhihi al-ahwal ath-thalatha, Allah ya ambaci halayen ga guda uku dan mi? Li'anna al-mala'ikata idza nazalat, in mala'iku sun ka sauko, liqabdi arwahihim, don karɓar rayukansu, la tuqbalu minhum at-tauba, ba a karɓar tubansu. Kenan babu abin da suka jira ga ƙin tuba, ga ƙin musulunta, ga ƙin yin imani da annabi, face mala'iku su zo karɓar rayukansu. In ko mala'iku suka zo karɓar rayukansu, babu magana su tuba, shi kenan an gama da su. Liqaulihi ta'ala: wa laysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-ana wa lil ladzina yamutuna wa hum kuffar. Allah ce babu tuba, wa laysat at-tawbatu, ba tuba, lil ladzina ya'maluna as-sayyi'ati, ga masu aikata miyagun ayyuka, masu aikata miyagun ayyuka, tun da bisa ga shirka har bisa ga ayyuka na sabon Allah, babu tuba gare su. Su ci gaba da aikata waɗannan miyagun ayyuka hatta idza hadara ahaduhumul maut, sai mutuwa ya zo ma ɗayan su, qala inni tubtu al'ana, ya ce yanzu kan na tuba. Irin tubar Fir'auna kenan, sai da ya ga mutuwa sai ce ya tuba. To Allah bai karɓar tuba a nan lokaci in dai har mala'iku sun suka sauko.
Wajen karɓar ran mutum, to mala'iku sun shiga wajen karɓar ran mutum, to ko ya tuba Allah bai karɓar tuba. Don haka waɗanda suka ki tuba, suka ƙi bin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da suka jira face wannan lokacin ya zo. In wannan lokaci ya zo, ko sun tuba aikin banza ne. Wa kazalika aidan idza tala'at ash-shamsu min magharibiha, haka kuma in rana ta fito daga mafaɗarta, shi ma ba a karɓar tuba, ba a karɓar tuba. Aw yati ba'du ayati rabbika kenan, sashen ayoyin Ubangiji ka su zo, fitowar rana daga yamma. Fa inna tawbata la tuqbal, ba a karɓar tuba. Wa hina idhin la yastati'una khalasan mimma hum alayhi, kenan an kai lokacin da ba su da ikon kuɓuta, ba su da ikon tsarkaka su kuɓuta daga abin da suke a kai ne. Don ko sun tuba lokacin da ba a karɓar tubar, ko sun tuba aikin banza ne. Don haka da mugun halin nan nasu, da miyagun ayyukan nan nasu, da su za su mutu, da shirkar su, da kafircin su, da ta'addancin su, da shi za su mutu. In mala'iku sun karɓi rayukansu, ko sun zo karɓar rayukansu, ko sun tuba, ba a karɓa. Haka in rana ta fito daga yamma, ko mutum ya tuba, ba za a karɓi tuban shi ba, ko sun riga sun mutu ne. Walaysa tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Haka waɗanda sun riga sun mutu suna kafirai, amma sun ga azaba Allah su ce sun tuba, wannan Allah ba zai karɓi tuban ba. Ko ga mutuwar ta zo, an shiga ga hisgar rayukansu, su ce sun tuba, to ko sun tuba Allah ba ya karɓar tuba. Ko suna nan suna jira har rana ta fito daga yamma, duk ba su karɓi musulunci ba, ba su tuba ba, ba su bi annabi ba, ko sun ce sun bi, wannan lokaci aikin banza na, ba a karɓa. Wa zakara al-halata thalitha, sai Allah ya ambaci hali ta uku, bainal halaini, tsakanin halin ga guda biyu. Ai in kun ka duba, wato hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, zuwan mala'iku yoshi ne wajen karɓar rayuka ne? Aw yatiya rabbuka, wannan zuwan Ubangiji shi kuma yoshi ne? A ranar alkiyama na. Shi ya kamata ya zama hali ta ƙarshe. Aw yatiya ba'du ayati rabbika, shi ya kamata ya zan hali ta biyu. To sai an ka zo da hali ta ƙarshe ta uku tsakanin hali ta farko da hali ta biyu, saboda karɓar rayuwa shi ne farko. Karɓar rayuwa, wato wanda a ƙarshe duka, shine zowan Allah ranar alkiyama don hisabi, shi sai ranar alkiyama. Amma karɓar rayuwa daga nan duniya ne. Haka hitowar rana daga yamma, don wannan daga nan duniya na. Kenan halin nan ta ƙarshe wadda an ka zo da ita ta biyu tsakanin hali ta farko da ta biyu, an kawo ta. Me yasa Allah ya haka nan? Me yasa aka yi haka? An gane ko? Mala ya ce wato li'annahu waqatul jazai, saboda halin nan ta biyu ta ƙarshe wadda an ka zo da ita matsayin hali ta biyu, an ka kawo ta tsakanin hali ta farko da ta biyu, ai ita ce hali wadda a ta ƙarshe gaba ɗaya. An gane ko? Fa inna taubata la tuqbalu wa hina idhin la yastati'una khalasan mimma hum alayhi. Wa dhakara al-halata thalitha, Allah ya ambaci hali ta uku, bainal halaini, tsakanin hali guda biyu, da halin farko da hali ta biyu, sai Allah ya kawo hali ta uku tsakaninsu. Mita ta hali ta uku? Zuwan Allah, au ya atiya rabbuka, Ubangijin ka ya zo. Kaga zuwan Ubangiji sai ranar alkiyama ne yayi, sai an tashi alkiyama. Amma wato zuwan mala'ikuwa da nan duniya ne wajen karɓar rayuka, da nan duniya ne. Sannan hitowar rana daga yammata, ita ma da nan duniya ne, daga yamma.
Wannan halin ita ce ta ƙarshe wadda an ka zo da ita tsakanin hali ta biyu da ta farko. Li'annahu waqtul jaza'i, don shi lokacin sakamako ne, wa samaratul amali, kuma lokacin cin amfanin aiki ne. Fala yastati'una taqallusa, to ba su da ikon kuɓuta, fi tilkal hali, cikin wannan hali, amma mimma amiluhu, daga abin da suka aikata. Ba su da ikon su kuɓuta daga abin da suka aikata, ba su da ikon hita daga ciki. Wal gardu min hadhihi al aya, mala ya ce to abin da dai aka buƙata kawo ga aya wallati qablaha, da waccan ta gabanin ta ta farko, makasudin kawo ga aya ta biyu da waccan aya ta farko, li'an wato abin da yasa Allah ya zo da waɗannan ayoyin guda biyu, wallati qablaha, tahziru ha'ula'il mukazzibina min an yafutahumul awan, don ayi gargaɗi, ayi tsoratarwa daga masu ƙaryata wannan, a gargaɗe su, a bahu tsoro ga su yarda har lokaci ya hurce masu, don lokacin hurcewa zai yi. Don idan waɗanda abubuwa guda uku sun karo, to shi kenan lokaci ya hurce. To ana yi musu gargaɗi ne gas su yarda lokacin ya hurce, min an yafutahumul awanu, daga lokaci ya hurce musu, ya kucce musu. Lokacin da daidai su tuba, lokacin da daidai su yi imani, lokacin nan gayya hurce zan ba su yi imani ba. Summa la yastati'una al-khalasa min a'mali, in ko har sun ka bari lokacin ya kucce musu, to ba su da ikon kuɓuta su tsira daga ayyukansu da suka aikata, mummunan ayyuka. Al-ayatu thalitha, mu tsaya nan ko?